Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To fa, yau ga mu a ranar Alhamis, ranar da za a buga Madrid Derby tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. So magana ta gaskiya, wannan wasan derby ne iya derby, kowa ya riga da ya san da wannan. Derby ne wanda yake ɗaukar hankalin mutane baki ɗaya, kuma derby ne wanda ya kai derby, sannan kuma derby ne wanda ake kallon sa a matsayin derby. So magana ta gaskiya, wannan wasan mun riga da mun sani derby ce ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Atlantico baki ɗayansu. So za mu jira mu ga ya wasan zai kasance. Sannan kuma wannan wasan baya buƙatar wai ka ce Real Madrid ta ci 5-1 wasan ta na ƙarshe, Atlantico kuma ta buga draw. So kana ganin Real Madrid za ta yi nasara wannan wasan? No, ba a wannan irin wannan hasashen a kan wannan wasan na derby match nan tsakanin Real Madrid da kuma Atlantico. So amma duk da haka za mu jira mu ga ya wasan zai kasance, kuma muna da ƙwarin gwiwa, muna fatan Real Madrid ita ce za ta yi nasara a wannan wasan. Wannan shine magana ta gaskiya. Wato wani abun da yake ƙara burge da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bata cika sakaci a irin wannan kofin a cire ta cikin sauƙi ba. Ku duba wasanni da dama Real Madrid, za ku ga in dai har a irin waɗannan kofunan ne, ko Copa del Rey ko kuma Super Cup ɗin nan, za ku ga cewa ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Kai, wani bin ma har extra time ake tafiya. A tafi extra time, Real Madrid ta iya yin ta sai ta ga ta cire Atlantico a wannan gasan. Ba ta ɗaukar irin waɗannan wasannin a matsayin wasannin La Liga, domin ko wannan wasan taku ɗaya ne biyu ka ɗauki kofi. So kun ga Real Madrid za ta buga wasa iyayenta yadda ya kamata kuma wajen ganin ta cire Atlantico a wannan wasan. Sannan kuma ga abin da Atlantico ta yi mata a wasan farko a wannan na gasar La Liga da suka buga. So za mu jira dai mu ga ya wasan zai kasance. Wa ɓangaren 'yan wasan 11 farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, waɗanda ake hasashen cewa Real Madrid za ta iya fitowa da su a waɗannan zubin 'yan wasan 11 farkon, ga sunan kamar haka. Bai kamata yi muku bayani ba, saboda waɗannan zubin 'yan wasan 11 farkon daidai ne da wanda aka yi a wasan Real Madrid da kuma Real Betis. Su ne aka fito da su a wasan Real Madrid da Real Betis. Muna da Courtois a goalkeeper, sai kuma baya muna da Carreras, muna da Rudiger, muna da Valverde da kuma ɗan wasa wannan Raul Asensio. A gaba kuma, a tsakiya kai, muna da ɗan wasa Jude Bellingham, muna da ɗan wasa Camavinga da kuma ɗan wasa Tchouameni. Wa 'yan wasan gaba muna da Vini Jr, Gonzalo Garcia, ɗan wasa Rodrigo. So ina tunanin babu wani zubi da Real Madrid za ta yi waɗanda suka wuce wannan. Su ne da zubin 'yan wasan 11 farkon, kuma ina fatan hakan za a fito. Xabi Alonso bana tunanin ma zai canja waɗannan zubin 'yan wasan 11 farkon. So daga ƙarshe za mu jira mu ga derbyn nan ya za ta kasance. Ina magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ma baki ɗayansu, kowa ya zo ya sa mana hasashen wasan nan a comment section, nawa da nawa ke ganin za a tashi a wannan wasan. So daga ƙarshe dai ina yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fatan nasara ta yi winning ɗin wannan wasan, kuma ina sa ran in Allah da Real Madrid ita ce za ta yi nasara a wannan wasan. Na san magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yin adawa da dama za.